وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى كل من سار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين. Bayan ka ‘yan uwa musulmi masu girma, tun daga kan shugabanninmu da ke kan high table, dama da hagu, da ‘yan uwana almajirai, da shi kansa jagoran wannan tafiya ɗan majalisa Hafizu Kawu, da iyayenmu alƙalan wannan tawaga ta alkhairi, wanda ku ne ainihin gishirin tafiya ɗin, ku ne kundul, in babu ku lamarin da bai tabbata ba, da duk waɗanda suke da hannu har ma da ƙafa cikin wannan aikin alkhairi, ina miƙa mana gaisuwar musulunci gaba ɗayanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau cikin ikon Allah muna ranar 27 daidai ga watan Ramadan. Allahu akbar. Ramadan kuma sai yawan rai, sai yawan rai, sai wanda Allah ya ara masa rayuwar da numfasawar ya gana gaba. 27 ga Ramadan 1442, kuma cikin baka in ban manta ba 9 ne ina tsammani ga watan 5 2021, ko 10 ne na dai mance. To bari in fara da wani tsokaci. Ɗan uwa ya yi sharar fage ya ce kaza kaza. Ni na san ba ni ba ne, ni dai ni ne kawai. Khalas, ɗalibin ilimi Muhammadu ɗan Uthman tsaya a wurin. Amma kaza kaza yana jin tsoro. Wata ran yani al-imam bal sayyidina Abubakar, mutane suka ce shi ne wani. Kun san me ce? Sai ce Allahumma ja'alni khairan mimma yadhunnun wa qini sharra ma la ya'lamun wa la tu'akhidni bima yaqulun. Allah ka sa nazarce abin da suka faɗa ɗin nan, kar ka kama ni da rashin kirki na da ba su sani ba ya Allah. Yani suna kaskantar da kai ga mahalicci, amma dan uwa ya faɗi mai kyau game da kai ka gode wa Allah. Ibn Taymiyyah al-Harrani da aka yi shi, kun san me ce? Sai ce ana lastu bi shay wala li shay wala minni shay. Ni ba kowa ba ne, ba ni da komai. To ina fata duk Allah ya tara mu akan wannan aiki na alkhairi. Shugaban zama, iyaye, shugabanni, wani tsokaci da zan yi a gurguje. Ɗazu muna jiran wannan taro ya fara kankama, sai kuka sa karatun shekhin malami alƙari bal al-muqri Sa'ad al-Ghamidi, to sai kuka katse shi kafin ya kai ƙarshen aya. Innal kafirina ka nan kuka tsaya.
Allah ƙara lafiya.
Wannan baya halatta. La yajuzu an taqta'a kalam Allah rabbil alamin. Dole idan aya aka fara a bari sai ta dire. Li'anna hadha al-kalama kalamu rabbil alamin. Saboda haka da Allah mutuna yana daga cikin haƙƙin Qur'ani kar a katse shi. A wata munasaba ne magana Qur'ani yana da haƙƙoƙi ɗai-ɗai-ɗai kamar guda 16. Babu lokacin kawo su a yanzu. Magana ta ce aka yi falalar Qur'ani. To ba lokacin dogon magana ba ce. Mun zo ne mu ji karatun 'yan uwanmu ɗalibai, musamman mata ga sunan zuriyar. Abin wato sai sa ka da hawaye. Ka ji yarinya tana tilawa, tana qira'a mujawwada, muhassana, mutabbaqa bil qawaid tajwidiyya, har ma ta shallake ɗaya daga cikin karatukan da muka sani ta je zuwa ga riwayan ɗaya daga cikin manyan malamai. Jazallahu bil khairati anna a'immatan lana naqalul qur'ana azban musalsala. Saboda wannan abin farin ciki ne. 'Yan mata, Allahu akbar, hadda ma maza ɗin. To ai wannan alkhairi ba su samu ba sai albarkacin su malamansu da alƙalan da suka yi tsayin daka. Allah ya saka muku da alkhairi, ya muku tukuci da aljanna. A taƙaice, falalar Qur'ani. Qur'ani mai girma babu ya shi, shine jagoranmu, shine tsarin mulkinmu, shine share hawayenmu, shine share guminmu, shine matafiyarmu, shine madogaranmu, shine gane mana hanyarmu, shine mai raka mu zuwa ga makwancinmu, shine ke haskaka duhunmu, shine ke ƙulla alaƙa da mahaliccinmu, shine gagarabadau, a cikinsa akwai labarin jiya da yau da gobe. Shine littafin da aljannu ma da suka ji ana karantawa sai suka ce ku yi shiru, kamar da ke cikin sura mai lamba 46, Aya mai lamba 29. Wa in sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'ana falamma hadaru qalu takallamu takallamu tathartharu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Aljannu da suka ji Qur'ani suka ce ai shiru. To kai me yasa ana yi kake magana? Limadha tatakallam wa tatahaddath wa tatatharthar? Ibn Umar idan ana karatun Qur'ani ya ji wani na magana sai ce ansi, Allahu ya takallam wa tatakallam ant. Allah na magana kana magana. To mun samu kanmu abu da kamar Qur'ani cosmetic, yani kawai a sa khalas a yi ta surutu. Qur'ani ya wuce haka, ya zarci haka. Ana so ne idan ana karanta shi a lura, a yi shuru, a yi tadabburi. Ina fata an gane ko? Yace kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyadhakkara ulul albab. Can cikin suratu Dawud ko suratu yani Sad, aya mai lamba 29. Yani Qur'ani ke daga cikin falala wannan littafi, ka ɗauki janibi ɗaya, shi kaɗai ne ake haddace shi min ghilafin ila ghilafin. Muna ƙalubalantar duniya, ku ba mu littafin da yaro firiri mai tsitsi fendoro zai haddace ƙur'ani ba tare da wata damuwa ba. Ina nufin littafi ba haddace a taura haka ba, ba haddace Linjila ba, ba haddace zabura ba. Dalili ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizin. Sura mai lamba 15 kenan, aya ta 9, Al-Hijr. Za mu tsare littafin nan. Daga cikin tsare shi da yake yi, a haddace shi. Wannan yasa na tuna makircin Mr. Gladstone, wani ɗan majalisa a majalisar Ingila tun zamanin sarauniya Victoria, abinda suke kira al'ahadul Victoria ko kuma the Victorian Age. Ya shiga majalisa, sunansa Gladstone, alaihi min Allah ma yastahi. Ya ce idan kuna son ku samu galaba akan musulmi, sai kun gama da littafin nan, Qur'ani. Wani ɗan majalisa abokinsa cikin fishi sai ya ƙwace Qur'anin, a'udhu billah, ya yaga ya taka. Sai ce kai banza ne, dan ka yaga Qur'ani, suna da dubanni da suka haddace kamar a zuci aka rubuta shi. They can produce it right now. Abinda muke nufi, mu bar Qur'anin su karanta, amma kare zama tsarin mulkin su. Ka gani ko? To haka kuma ya tabbata. Bari in tunatar da ku, kwanan nan muka yi musabaka ta ƙasa gaba ɗaya a nan birnin Kano. Haka ne? Musabakan nan watakil daga cikin almutasabiqun akwai wanda ya karanta aya mai lamba 38 a cikin sura ta 5: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. عز فقدر فقطع. Da ɓarawo da ɓarauniya, in kun damƙe su, ku yanke hannunsu. Ok, a cikin hall ɗin wannan musabaka, la'alla ɗaya daga cikin makaranta ya karanta wannan aya: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما. Aka kabbara, aka zubda hawaye saboda magana Allah. Kuma duk waɗanda ke wurin duk musulmi ne, babu kafir. Amma inda wani mutum zai yi kwance-kwance ya lafta sata, za mu yanke hannu? Ah, to me yasa kuka ce la? Ba Allah ne ya faɗa ba? Ya ce faqta, ku yanke. A wurin aka karanta aya har mun yi kuka, li'annana radina wa amanna anna al-kalama kalamullahi rabbil alamin. Tayyib, aina tatbiq? Ku bani amsa, za a yanke hannun? Za a yanke? Ah, ya dace, amma ya dace ba za a yanke ba. Me dalili? Magana Gladstone ta tabbata. Sun ta karanta su haddace, amma kare zama tsarin mulkin su. Ko ni da nake magana ba zan iya yankewa ba, saboda abin ya fi ƙarfin misali. To kaga makircin kenan. Bal za ka samu munafikin musulmi na ce a zamanin yanci a yanke hannu. To Allah ne ya faɗa. A antum a'lamu am Allah? Ga abin da Allah ta'ala ce: wasariqu wasariqatu faqta'u faqta'u. Ba umarni ba ne? Al'amru lil wujub. Aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Wai abin da nake cewa, misali kawai nake ba. An yi kuka, an yi kabbara, an yadda magana Allah ne, amma sai aka yi bankwana da magana. Inda zai sata ce ku kai ma 'yan sanda, Allah ce a yanke. Nuna mana ɗaya daga cikin halin da muka samu kanmu ciki, mu mai da Qur'ani kamar cosmetical recitation.
القراءة الرمزية لا تطبيقية. هذه مشكلة عظيمة. Muna roƙon Allah ya fidda mu daga wannan hali na kunci da takura da wahala da tashin hankali. Ba na son na tsawaita. Daga cikin falalar Ƙur'ani mai girma, littafi ne wanda wato Allah ya zaɓi wani wata, watan kuma wani dare ya saukar da shi. A cikin sura mai lamba 42, aya ta farko zuwa ta biyu, ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin. Suratul Dukhan. Mun saukar da shi a wani dare mai albarka, shine Lailatul Qadr, khairun min alf shahr, ya fi wata 1000 daraja, ta yadda idan kai ibada a wannan daren kamar wata 1000 ne. Masu lissafi su suka gano ai wata 1000 na shekara 80 kenan. Ya salam, inda za ka dace ka bauta wa Allah a wannan dare, ai muna cikin daren insha Allah ta'ala, to kamar kayi ibada ne ta shekara nawa ainihin 80. Falala ta farko kenan. Falala ta biyu ta Qur'ani, wato Imam Bukhari ya fi da ruwaya, wani sahabi ya ce na zauna ga Qur'ani ina karatu a Madina, ɗana sunan shi Yahaya, na kwantar da shi, amma ga doki kuma na ɗaure. Lokacin da nake karanta Bakara sai ga dokin yana zallo kamar zai tsinke. Na ce kada wannan doki ya faɗa kan ɗana, sai in dakatar da karatu. Da na tsaya sai ga dokin ya natsu. In na koma karatu sai ga yana tsalle. Na ce me ke faruwa ne? Da na je kusa sai na ga kamar ƙwayayen fitilu sun juya sun yi samaniya da gudu. Washe gari na ba manzon Allah da wuce, ai mala'iku ne sun zo li sama'i qira'ati dan jin karatunka. Kaga falala ce, falala ce. Ya ku makaranta Qur'ani, ya ku ƴaƴan baiwa, ya ku waɗanda annabi ya kira ku ahlullah, iyalan Ubangiji, Allah sa ku kasance haka. Ku tsara haƙƙin Qur'ani. Ana son halin ku ya zama daban, ba girman kai ba, girmama kai. Girman kai daban, girmama kai daban. Girman kai haram, girmama kai awwalu ma yajibu. Kar ku kasance masu surutu barkatai taitai. Qur'ani ne a kirjinku. Kar ku kasance masu ƙarya, la, ba halin ku ba ne. Kowa ma haramun ne, amma ma'abocin Qur'ani la hadratul khas, yarinya ce ta musamman, yar baiwa ce. Kar ku kasance masu sakin ido kuna kallon haram, la. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم. Can cikin suratul Nur aya mai lamba 30. Kar ki kasance kina yawo babu hijabi, bazagar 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 da ke. Allah ya gaya ma annabi Muhammad, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabib. Zuwa ƙarshen aya, sura mai lamba 33, aya mai lamba 59. Ka gaya wa mata mai da kowa da kowa su rufe jikinsu, ki sa hijabi, ki mutunta kanki, ki sa ma niqabi in ta kama. Ana son makarancin Qur'ani saboda falal ya kasance sahi, mai kyauta, mai haƙuri, mai falala, mai jin kai, mai sauƙin kai, mai yakana, mai yafiya, mai tawazu, mai ƙanƙan da kai ba da wulakanci ba. Yace inna tawadu'a min khisalil muttaqi wa bihi at-taqi ila al-ma'ali yartaqi. Tawazu na daga cikin halayen masu jin tsoron Allah. Ku ne ainihin ulul birri wal ihsani wat tuqa. Hulahum atal wa bihim ratala, inji ash-Shatibi, ma'abota haƙuri da jin kai da tausayi, sifofin su Qur'ani ya ambata. Littafi ne wanda shine ainihin magani. Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Sura 17 aya 80 da ainihin biyu. Shi yasa yake cewa wa inna kitaballahi awsaqu shafi wa aghna ghana wahiban mutafaddila. Can ya ce wa qari'uhu al-mardiyu qarra mithalu kalu turji alayhi murihan wa mawkila. Kuma mai ta karatun Qur'ani, ko na ce makaranta shi, ku yi tsayuwan dare da shi. Annabi na ce ku karanta Qur'ani dan wallahi zai zo yana mai ceto ga masu karanta shi. Yace kowane baki akwai lada. Ba zan ce da ku alif lam mim harafi ba, sai ce da ku alif harafi ne, lam harafi, mim harafi. To dan girman Allah, law sa'altukum, harufan Qur'ani nawa ne? Ai an baka aiki. To idan ka ce alif lam mim times 10, kana da 30 kenan.
To daga nan zuwa ƙarshen Bakara fa, zuwa Al Imran fa, zuwa Ma'ida fa, zuwa An-Nisa fa. Ma'ida, Nisa tukun sannan Ma'ida, An'am fa. Daga nan me zaka ce misali? Anfal fa, A'raf fa, Tauba fa, Yunus fa, na'am, Hud fa, har zuwa ƙarshe harufa nawa ne misali? Ashe mu 'yan gata ne, amma kar ka yadda ka zamanto mai arzikin talaulautuwa a yanka saniya domin ka kaje juji kana tsintsintar kashi. Ba zan tsawaita ba, li'anna khairal kalami ma qalla wa dalla wa lam yatul fa yumil. Ina ƙara jaddada addu'a, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. Alƙalai, Allah ya muku albarka, ya sa muku alkhairi. Shi kuma ɗan majalisa, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Ko da dai mun so a ce duk suna nan, dukkan su, duk uzuri su haƙura da shi zo Qur'ani. Ya kamata mu gan su nan tunda kun kira mu. Ku fifita Qur'anin, mu gan ku a nan. Bai kamata ku tura wakilci ba. Duk wani abu ka ci a Qur'ani ne maka, ya kamata ku zo. Na yadda uzuri aka bai shi, amma muna son mu ja hankalin mu shugabanninmu 'yan siyasa, idan aka ce Qur'ani ne, ku bar duk abin da kuke yi. Wannan shi ke ƙara nuna mana eh da gaske kuke, kuma wallahi da gasken kuke. Amma tuwon girma miyan sanama, in babu naman ayi an ci, amma sai dai ba za a lamushe baki ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Allah ƙara lafiya.